Wannan zalunci daga ana yi a Najeriya akan duniya ne. Su 'yan arewan da suke bibiya ana lalata arewar da su dan abin da za su samu ne, ko dan tsoron zalunci da kai a baya ka a zo a kama su da wannan zalunci. Wannan shine dalili. Wayansu azzalumai ne, barayi ne, sun yi sace-sace, yanzu kuma ana iya amfani da wannan sace-sacen nasu kuma a hukunta su. Kaga dai ai sun yi laifi. To amma mai hukunta su shi bai laifin ba. Dalilin da zai sa a ce sun yi laifi dan sun ce ba su yarda a ci gaba da zalunci da kuma lalata arewa da lalata Najeriya ma gaba ɗaya. Wannan shi zai sa a ɗauko laifinsu a musu hukunci da shi akan wannan. Wasu kuma a'a, abin da za su samu suke bi. Da za ku kuma da gefe mutum ku tattauna da shi, zai ce ma wallahi kasan nan ba daidai ake tafiya ba, an yi zalunci kaza, an yi zalunci kaza, amma gobe ka ji shi a rediyo kuma yana kare. Wani ma ga an bashi mukami ya karɓe, wani ma a bashi takara ya karɓe. Kuma talakawa, iya daga cikin abin da ke wuce talakawa, 'yan siyasan nan fa in ka kula zaluntar junansu suke. Ya mutanen da a junansu suna zaluntar kansu, za ka yi tunanin kai ko ba za su zalunce ka ba? In an zo da ɗan takara, a maki wancan, a buge wancan, a cuci wancan, a danna wancan, ba ka ake ba? To ku ne talakawa ba za su muku ba? Dole za su muku. Yanzu talaka abin da ya rage masa shine ya fito ya kwaci 'yancinsa, ko ba ta rigima ko ta tashi hankali ba, ta wannan ƙuri'a a fito a zaɓi wanda ya dace. Kuma na daga cikin abin da zai baku mamaki shine, me yasa za a ga cewa wanda suke kan mulki ba sa son wata jam'iyya ta kara da su? Me dalili? Dalili shine ba su yi wa mutane abin da ya kamata ba. Da sun yi wa mutane abin da ya kamata, za su ji tsoron a shiga zaɓe da wata jam'iyya? To sun tabbatar ba za a zaɓe su, don haka bari su kassara sauran jam'iyyun, dole su wuce su ci gaba da yin zalunci. To kuma abin da suka manta shine, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ka'ida. Wannan abin da suke duk istidraji, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Yadda suke da dabarar da za su hana wasu jam'iyyu su shiga zaɓe, kuma Allah yana da dabara ba iyaka da zai iya maganin su. Suna oleta ko yanzu ko nan gaba. Allah yana da dabarun da ba su da iyaka da ba wanda ya san su, wanda Allah zai maganin dukkan wani azalimi. Shi sa mutane suke faɗa wata magana, suke cewa wai mulki yana dawwama. Suka ce al-mulku yafqa bil adl wala yafqa bil dhulm. Mulki yana dawwama in akwai adalci ko da kafirci, amma mulki baya dawwama in akwai zalunci ko da musulunci. Me ake nufi? In shugaba musulmi ne yana zalunci, mulkinsa ba zai dawwama. Amma in shugaba adali ne amma yana adalci amma kafiri ne, shugaba ne adali amma kafiri, to mulkinsa zai wani, domin adalci yake. Allah muna gane. Shi yasa jama'a, Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa a daidai ayat da ke cikin suratu Hud yayi magana mai kamar wannan, ya ce ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi dhulmin wa ahliha muslihuna. Baya kasancewa ga ubangiji, baya kamata ga ubangiji ya halakar da gari bi zulmin. Anan sai suka fassara bi zulmin da maganar Luqman, inna shirka la zulmun azim. Allah bai zai halakar da gari da kafirci ba in sun kasance suna gyara, suna adalci. Wannan ayat Zamakhshari a nan yi wannan magana, a nan yi magana ne. Ashe da za mu samu shugaban da yake kafiri ne amma zai yi mana adalci, zai yi mana adalci, to gwanda shi da musulmin da zai zalunce mu. In kaga musulmi suna jin tsoron kafiri, mai yiwuwa kafirin a baya ya taɓa yin mulki ne, ya yi wa musulmin ba daidai ba, yasa suke tsoronsa. Amma tabbas a ce ga kafiri amma zai yi adalci a mulki, to sai ƙasa ta fi zama lafiya a ce ga musulmin da zai zo ya adalci. Zamakhshari ya kafa da wannan ayar, ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi dhulmin wa ahliha muslihun. Da kuma halin da muke ciki a Najeriya ke. Halin da muke ciki a Najeriya, sai mun tattara hankalinmu. Wallahi ba abin da zai ba mu mafita sai komawa zuwa ga Allah. Cikin dare Ku ɗin da kuke ganin ku a nan gurin, wallahi addu'o'in ku su ne suke zaunar da Najeriya lafiya da ire-iren ku. Kar ku gaza wajen yin addu'a. Addu'o'in ku suna da tasiri wajen Allah maɗaukin sarki ya yaye wa al'umma halin da take ciki. Mu ringa tashi cikin dare muna roƙon Allah, muna cewa, ya Ubangiji Allah, wannan zaɓen da zai zo na 2027, duk wani azzalimi wanda yake cutar da musulmi, yake cutar da yankin arewa, yake cutar da Najeriya ma baki ɗaya, ya Ubangiji kai tafiyar ruwa da shi. Duk wanda zai zama azzalimi ne shi, macuci ne shi, ta zai musamman yankinmu na arewa, ya Ubangiji kai mana maganinsa. Wanda kuma zai zama adali, ya Allah, ko muna son sa ko ba ma son sa, da yake shi ka ba shi ce tare. Wannan mataki ne local government ko na state government ko na federal government, wannan muke buƙata. Wannan muke buƙata. Mu dage da addu'a, kar ku zauna ba ku addu'a. Allah ya mana alƙawarin in dai mun roƙe shi zai amsa mana. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amman yujibu al-mutarra idha da'a. Wa yake amsa wa mabukaci idan ya kira shi? Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Na haka lalle ko da yaushe muka yi sallar nafila, muka yi sallar farilla, muka yi sallar kaza, mu ringa sa kasan nan a cikin addu'a. Duk wani azzalimi Allah ya mana maganin sa da abin da ya ga dama. Duk wani mutumin kirki Allah ya bashi daga marmu dan mu samu sauƙi. Amma a ce a Najeriya ana sayar da fetur 1,400 lita. Wa ana gaya mana bakan magana, ai sauran ƙasashe ya faka. To na rumfa sauran ƙasashe. Nan Ghana, na je Ghana na yi kwana 4 ko 5, ko sau ɗaya ba ɗauki wuta ba. Kwanan nan na je Nijar na yi kwana 3, ko sau ɗaya ba ɗauki wuta ba. Amma a Najeriya kullum ne ba wuta kuma. Shi a Najeriya ga wuta shine abin mamaki. Kana ganin wuta ce la yau in NEPA sun kawo. Amma su kuma a can shine idan aka ɗauke Ghana fa, wanda musu lokacin da 'yan Ghana nan suka dawo saboda wahalar gare su. Shi yasa za ga waɗansu malamai suna kuskure. Hadisin Anas ɗan Malik da ke cikin Bukhari cewa ba wani zamani da zai zo sai wanda ya biyo bayansa ya fi shi sharri. Sai ga malami ya fassara cewa wai ana nufin cewa ba wani shugaba da zai biyo sai wanda zai biyo bayansa ya fi sharri. Ma'ana mu kwatanta, za a ce zamanin Goodluck Ebele Jonathan, na Buhari ya fi shi muni, na Buhari wannan ya fi shi muni, shi ma wannan na gaba zai fi shi muni. Wannan ba shi ne ma'ana hadisi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce a'a, ba haka ba ne. Ya ce ma'anarsa shine ana magana ne akan ilimi. Wannan ya ce ansa ta farko. Kuma ilimin ma na addini, waɗanda suka wuce to na bayan su ba za su kai su ilimi ba. A ce yanzu an samu wanda ya fi Ibn Taymiyyah, irin su wanda suka bi sahabbai suka fi tabi'ai, za a samu? A'a. Wasu kuma suka ce a'a, in ma hakan ne to ba mutlak ba ne, ba gaba ɗaya ba ne. Za a samu a wannan ɓangaren gwamnatin baya ta fi alkhairi, amma a wannan ɓangaren gwamnatin yanzu ta fi alkhairi. A wannan ɓangaren gwamnatin baya ta fi alkhairi, a wannan ɓangaren kuma gwamnatin gaba ta fi alkhairi. Muna gane ha? Kuma da haka aka fassara, kai kanka za ka yi contradicting kanka. Yanzu Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ya kwasan azzalimi ne, amma a bayan sa aka Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake cewa shine na biyar din ma khulafa'ur rashidun. Kaga zamanin sa ya gyaru sama da na Hajjaj. Ko a Najeriya za ka rici kanka. A yan addu'a, Allah ya kansa da rahama. Kowa ya san cewa da ya zo ya gyara mulkin da ya yafi na baya. Ghana saboda lalacewarsu, saboda lalacewar Ghana, Najeriya suka dawo suka tare. Kai, a garin nan akwai kwanar 'yan Ghana, duk a nan suka taru. Ɗan gaje fage akwai 'yan Ghana, Brigade akwai 'yan Ghana. Amma da ƙasar su ta gyaru yanzu aka samu mulkin da ya fi na da, sun koma ƙasar su ko ba su koma ba? Ba ga shi ba, shi ne ma'ana hadisi. Da haka mu ma Najeriya, da izinin Allah ta'ala, in Allah ya yarda, wata rana duk wannan zaluncin zai kau. Za a gama muna jin daɗi, ba a ɗauke wuta, madara ta yi arha, Abinci yayi arha, komai yayi arha, muna nan muna jin daɗi. Ko azzaluman shugaban yanzu suna so ko ba sa so, sai Allah ya tabbatar da mana wannan. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sai wannan ƙasar ta gyaru da izinin Allah. Wato 'yan siyasa arewa, za ka tausaya musu, saboda me? Sun san cewa ƙasar nan ba daidai take tafiya ba. Wallahi sun sani, saboda al'amarin ƙasar nan ai a fili yake. Mutane nawa aka kashe a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Naija da Kogi da Katsina da sauran wurare? Ka taɓa jin daga federal government ko daga shugaban ƙasa an je an kai diya? Akwai da ka taɓa jin wannan? Amma ɗan Rukuba na Jos, wannan Kiristocin, tare da cewa fa har da musulmi a kashe, amma sun Kiristocin an ɗauki naira biliyan 2 an ba su a matsayin me? A matsayin diya, kamar yadda jaridu suka faɗa. A yanzu haka airport a Abuja, kamar yadda Vanguard ta wallafa, za a gina coci ta biliyan 25, wai saboda idan mutane sun sauko daga jirgi, to ga coci sai su ƙara imani. To su musulmi su kuma sun sauko daga jirgi, kaga su ma sai da su coci, su kuma coci a gurin su rashin imani. Kaga inda za a aiki da section 42 na da ya hana discrimination, to su ma musulmi sai a gina musu masallaci a gurin na biliyan 25. Amma ba wani ba na proposal ba na provision ne. Abubuwa da yawa za ka ringa gani ga su nan, kuma a haka 'yan siyasa arewa saboda kwaɗayi suke bi, a haka suke bi. Wasu kuma saboda tsoron sun yi zalunci, sun saci dukiyar al'umma, in ba su ba za a tura musu ICPC ko EFCC su kamo saboda sun yi laifi. Tare da cewa su ma waɗancan duk suna da wannan laifin, amma su laifin su ba laifi ba ne. Amma haka 'yan siyasa suke bin su na arewa. Da haka arewa za ta kassare, za ta lalace. To sai kuma ranar je ranar alkiyama, shi shugaban zai ce shi ba shi ya sa su ba. Su kuma za su ce law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Da za a da mu duniya da mu mai tawaye kamar yadda ya mana. Amma kuma wannan nadama ce da ba ta da amfani. Allah ya raba mu da nadamar da ba ta da amfani.